Wani abu ni na laifi? Ko wangan ga mi ya gwada reni ni ga Dr. Idris, ko mi ya gwada kaskanci ni ga Dr. Idris? So da shi su da suke tare da Dr. Idris Abdulaziz su ma ke ci mishi mutunci, su kuma ke sa ma wasu ababa a tarena shi, domin zai yi kamar suna tare da shi ne baya gwada musu abin da ya kamata. Haba, ga malumman bid'a ana nan ana ji da su, ga mutane na nan suna barna komi Allah ni, ga mutane na nan suna barna batun hakika da saura. Maimakon ku bari a concentrate kan wannan, ku bi ku kullum she kun attack wani malamin sunna. Ku ji jahilcin da wannan yaro yayi. To ni na ce gaskiya abin da kuke yi kuna son rikici ne tsakanin maluman sunna. Rikici kawai kuke so tsakanin maluman sunna, ba wai sunna kuke son ku karantar ba. To iya kamata izan Dr. Idris bai sani ba ya sani ya hana ku. Abinda kuke yi ba daidai ba ne. Don ba hujja kake da shi ba, me yasa aka zo garin Bauchi ba zo an gaishe Dr. Idris Abdulaziz ba? Baka da dalili. Kuma baya nuna cewa duk wanda ya zo garin Bauchi matsayin shi na talibin sunna ko malamin sunna ko mabiyin sunna, domin bai iya ya je ya ziyarinci Dr. Idris ba me shi ya yi laifi, baka da dalili. Kai ga abin da yaron ya kuma yi na biyu, shi dai wanga yaron ku duba abin da ya yi, ku duba abin da shi wannan wo Talim Online TV ya yi. Ya ce wannan ba musulunci ba, wato yana suka ga waɗannan zaratan malumma matasa da suka zo garin Bauchi taya daurin auren yar Dr. Ibrahim Disina. She shi gashi Talim Online ku karanta. Talim mutane suna nan suna son su rusa mu mutane sunna da jahilci. Gashi abin da yake rubutawa, ya ce wannan ba musulunci ba ne, ba addini ba ne a fahimta na, to wangan ga jahilci ne. Ya ce gayyato mutane daga garuruwa, gayyato mutane daga garuruwansu, yake cewa don shaidan daurin aure musulunci bai san da wannan ba. To don Allah ka gwada muna daidan shaidu. In aka ce in mutum ya kawo shahidai guda biyu, an ce izan suka fi aka koda sun kai 1000 na aka yi laifi a addinin musulunci a shari'a. Sai ka kawo muna dalili. Ba inda aka ce ga daidai adadin shaidun da ya kamata su zo daura aure. Babu. Amma akalli an aka samu biyu suka zama shaida aure yayi, amma in aka samu 5,000 daidai ne. Yara na nan suna jahilci da su lalata muna a sunna da cin mutuncin maluma. In karatu za ka yi, ka tashi ka je ka yi karatu. Ya ce kada ku ga malamai sun yi kuyi, kada ku ga malamai sun yi kuyi zaton yin hakan addini ne, wato kar maluma su gani ana yi su tashi zuwa. Ya ce a in akan ja'izi ne domin shi musulunci bai zo da wannan ba. To gara muna inda musulunci ya hana. Kai Talim Online wanda kake nan kowane lokaci wai kuna kiyaye karatarwan Dr. Idris ne, kuna tabbatar da suna. Ka gwada muna inda izan zan aurar da jana ko ni da kaina ina aure, kai ko wani danji na ma na aure, she na invite wasu domin su zo su taya mu ko su zo su zama shaidu a wannan daurin aure. Ka gwada mini inda zai zama laifi a shari'a. Gani zaune ga layi kuma nasa, tunda ku ni maluma, mu ni jahilai, mu muna sauraron ku ne. To ai dole kuma tunda kuna maluma idan kuka karanta dole mu yi tambaya. Don Allah ku kira ku gwada muna inda wannan yake laifi. Ban haushi. Yake cewa Ubangijin Allah ya kara mana fahimtar addini da aiki da abin da muka fahimta. Allah ya kara ma malaman sunna imani da istikama tare da ikhlasi. Amin. Amma dai rubutun da kai a saman jahilci kai. So da shi Malama Firdaus, ni ba da Dr. Idris nike ba, da taliban shi waɗanda suka ce su suna saisayin da za su tabbatar da sunna. Abin sun kungiyanci suke zancen kungiyanci, su kuma ke yin kungiyanci. Suna kuma son tada wani abu, husuma da tension a cikin sunna.
Yau sama a ce guda shi shekara 2 kenan, in ban da tension ba abin da suke kawowa. Wasu kurakuran da Dr. Idris ya yi, su sun doke shi ma ni kamar nassi ne. Wallahi ba wani mai sauraron malumman sunna sama da shekara 10 yana jin malumman sunna ko ta ina da zai saurari karatun Dr. Idris a ce daga shekara 3 zuwa yau da bai ce ga kuskure kuskure kuskuren da Dr. Idris ya yi wanda ba nasi yake da shi ba. Sai dai wanda bai sa abin da yake ciki ba. Amma duk da haka muna kaunan shi, kamar kan da nake farwa, ya Allah, in ka san ni mai kaunan Dr. Idris ne akan sunna, ya Allah ka biya mini bukatuna. Amma kuma wannan bai nuna idan ya faɗi abin da ba dalili yake da shi ba a addinin musulunci ban bi shi, saboda Allah ya bani balgo, Allah ya bani abin tunani da ma'auni, Allah ya bani. Saboda shi waɗannan ababen da suke yi, don Allah ba addini ba ne, matasa ku gane. Rashin mutunci ne da rena muna maluma. Mu kuma wallahi ba za mu bari ba. Ni kai ba wai dan gane ba, ni dun wani malami ko da danji na ne, in dai lamarinka ya zama kana dawon sunna, kuma kai kullum burinka shine ka kaskatar da dukkan malumman sunna, to ni ba ni tare da kai wallahi. Kuma kowani ne, kowani ne a ce yau ka bi kuskure wa ka ce wanganga sakaran jiyan gashin da na ji Dr. Idris a wani video yana cewa duk waɗannan maluma shi yana duban su yan iska ne. Dan wanka malamin sunna zaka kira dan iska, mi yayi? Saboda kawai yayi foto. Kai kuma ra'ayinka ne, ra'ayinka ne, foto ba daidai ba ne. Su kuma suna kan okay, babu laifi. To in ma wani ya ce laifi ne, daga baya kuma ya zo ya ga kaman a'a, abu ni yake kuma ya sake fahimta ya kuma yi foto, to wani abu ne na cewa mai dan iska ne? A wani abu ne dalili? Saboda shi ɗaliban Dr. Idris, abin da kuke yi nan ba addini ba ne, kuma ba hujja kuke da shi ba, ba nassi kuke da shi ba. Ku ji tsoron Allah, ku bar cin mutuncin malumman sunna. Kwanaki wai aka shi wanga talimola wai ya doko wai fican foton Dr. Abdullah Gadon Kaya wanda ya sa ƙananan kaya, shikenan ko ka dogara shi kana ci mishi mutunci. To ina aka ce wodon kana malamin sunna ko kana bin sunna kaka sa to ni kullun cikin ƙananan kaya nike, kullun cikin jinsu nike, cikin jinsu nike da ƙananan kaya, kuma ni ma mabiyin sunna ne. A ina na yi laifi? Saboda shi nike sa ƙananan kaya ma, in sa trouser ko in sa jeans da ƙaramin riga, kuma in zo in yi magana kan addini. Saboda wannan kaya ba haramu ba ne. In ka ce o in ta sa kaya irin aka saboda kamala, na ji. Amma ba kawai shi zama sanadiyya kenan na cin mutuncin maluma ba. Kuna da yawa. Ku ji tsoron Allah, ku bar wannan jahilci da rena muna malumman sunna. Eh, mun yadda ba malamin ku kadai ni malamin sunna ba, yana daga cikin malumman sunna ni, ba shi kadai ni malamin sunna ba. Nace mu wasu mu mun fahimci sunna ma shekaru da yawa ba mu ma san shi ba. Kawai an daura aure, wani ya gayyaci yan wayen shi, abokannin shi, schoolmate shi, su zo su taya shi daurin auren yar shi, domin sun zo garin Bauchi ba su je sun gaishe Dr. Idris Abdul Aziz ba, shikenan shi ya zama topic. Al'ayi rubutu kai ana cewa wangan ba addini ba ne, kuma waɗanda suka zo ba su je sun gaishe shi ba suna gwada mishi gaba, suna gwada mishi kiyayya. Ina dalilin ka na cewa suna gwada mishi kiyayya? Ina dalilin ka cewa suna mishi gaba? Malumman mu suna da rai. Ko sakaran jiya na tafi Tamal, na je na yi kusan 7 guda, kuma ban je na gaishe wani malami na ba, kuma ina kaunan su, kuma ina yi musu addu'a. Eh? Haba don Allah. Don Allah so da shi ku bar mu ji tsoron Allah. Abinda ɗaliban Dr. Idris ke yi wallahi gaskiya ba daidai ba ne. Wallahi suna ƙoƙari su rusa muna malumman sunna ni gaba ɗaya. In dai ba wanda ke da fikira irin nasu ko kuwa idan wani abu ya taso ba ka ce abinda yayi daidai ba ne, to su ba su ganin kamar sai malami, wallahi kuma karya kuke yi. Waɗannan zarata malumma ne, domin mu a wurin su mun fahimci addinin musulunci. Sun zo Bauchi suka yi, aka yi daurin aure, suka yi raha, aka yi videos, suka yi majuna, suka yi bayani, suka tuna muna da rayuwansu na Madina da saura. To wani abu ni abin laifi?
Wani abu ne abin laifi? Yanzu misali na zauna Jordan, akwai wasu wurin na gamu da su, yaran Kumasi ne, yan Accra ne, yan Techiman ne, yan Tamale ne, yan kaza ne. Yanzu mun zama kaman abokanni. To yau idan na san me shi na Ghana, kaman a ce su 20 ko su 100 suna Ghana, zan yi aure ko dan yi makani ko kanina na aure ko yata na aure, na kira su na ce wani, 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 ku zo ku taya ni ko ku zo ku zama shaidu, zan yi ma yata aure. Suka zo a cikin garin Salga, suka taimaka muka daura aure. She a ce akwai wani malamin sunna guda, watakila ma su akan social media ma suke ganin shi, watakila ma su da shi ma ba su taɓa sun samu encounter face to face, one by one ba. Shikenan idan waɗannan wasu su suka je suka gaishe, wasu kuma ba su iya sun je sun gaishe wannan malami ba don yana ciwo. Shikenan idan suka koma, kenan wannan nan na fite su cikin sunna ko yana gwadawa suna gaba da shi wanga malamin sunnan da ba su iya sun je sun gaishe ba. Don Allah ku bar mu yi hankali. Kuna bata muna sunna, kuna bar ana zagin mu. Kuna bar ana zagin mu. So da shi wannan Malam Aliyu da sauran shi, da shi wo Talim Online, ku ji tsoron Allah. Abinda kuke yi nan ba ilimi ba ne, jahilci ne. Jahilci ne, jahilci ne. Yawwa, har da zuwa kai rubutu kana nuna cewa gashi mutane sun yi kuskure, sun zo Bauchi ba su je. Kuma ma mimani na zargin wodon mutum ya invite maluma su zo su taya shi daurin aure? Wani abu ne abin mugu ciki? Yanwantaka suka zo suka gwada ma juna, abokanni ne, wani abu ne mugu ciki? Wani abu ne na mugu? So da shi Firdaus ne, ni ba ina zo ne ina sukan Dr. Idris ba, amma saboda a gane da taliban shi muke, ba su da mutunci mafi yawancinsu, da zagi, ba abin da ba su rubutawa kan Facebook. Ni jiya na ga wanganga, jiya na ga wanganga, ba abin da ba su yi kan Facebook. Ba daidai ba ne, wanga ba shine addini ba. Ba a taklidanci, saboda taklidanci muke ma yan bid'a raddi. Yan mutanenmu ne, yan wanmu ne, wasu danjinmu ne da malumma. Tunda mun ce da mu riƙa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to a cikin sunnan kuma aka ne tunda za mu yi ma yan wanmu in suka yi ba daidai ba, muna gani sun taba tauhidi, mu ce sam, she mu yi raddi. To aka nan kuma ni ba za mu ƙyale wani da sunan sunna ya ta cin mutuncin yanwa ko kuwa wasu malumman sunna kuma muna zaune muna duba ba. Ba za mu yarda ba. In kuka yi, mu za mu yi muku raddi. Ku karantar da mutane. Amma wannan tension da kuke ƙoƙari ku sa tsakanin malumma, wani ga bai yana gaba da Dr. Idris, wani ga na son ya mutu, wani ga wani irin jahilci kenan matsayinka na talibin ilimi da aka aje ka ka karantar da mutane. Ko kuma shi ma wanga irin suka sukan malumman sunnan ga shi ma cikin tauhidi ne. Kuma idan suka yi ba za a iya hana su ba. Tunda ya kai shekara ɗaya suna yi suna ci gaba, kaga ba su bari ba, kenan ba hana su ba ne. Wallahi idan an hana su za su bari. Idan Dr. Idris ya ce daga yau ka ku yi, za su bari. To amma tunda kaga kullum ma karawa suke yi, to kenan me? Suna samun goyon baya kenan. Ko ba haka nan ba? To saboda shi, da ka yi aure, ka invite mutane su zo su taya ka daurin aure, ba ka yi laifi ba. Ba ka yi laifi ba. Ba ka yi laifi ba. Aure, ka kira mutane su zo su taya ka daurin aure yarka ko kaninka ko wanininka ne. Ko da mutane 1000 ka kiya ka gayyato suka zo, ba inda ka yi laifi kuma ba inda ka saba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda in ka ce wajibi ne gayyato mutane da yawa, in ka ce wajibi ne, to wannan ne she ya zama wani abu, ka zo da bid'a, ka zo da abin da ba shi, domin ka ce wajibi ne. Amma kawai domin mutum ya kira wani, ya gayyace shi cewa zo ka taimake ni mu daura auren yana, wannan nan ba zai zama dalilin suka gare mai shi ba. So da shi abin da kenan kenan. Wa ke kira ni? Wani Abdulrazak ke ga.